والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 17 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗaura kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin wannan sura, Suratul Rum, wanda yau za mu tashi aya ta 20 daidai. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر، ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah madaukin sarki ya ce yana daga cikin ayoyinsa an khalaqakum min turab, ya halicci asalinku daga turbaya. Abinda ake nufi da asalinku shine Annabi Adam alayhi salam. Summa idza antum basharun tantashirun, sannan sai ga ku kun zama bashar, mutane, tantashiruna, kuna yaɗuwa, kuna watsuwa a bayan ƙasa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Daga cikin ayoyinsa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halitta muku a kanku min anfusikum azwajan, ana nufin daga jinsinku, min bani adama, daga bani adama ya halitta muku matanku a cikin jinsinku. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi an khalaqakum ko an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, aka halitta muku Hawwa min dhila'i Adam, daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam, litaskunu ilaiha, don ku samu sukuni da kwanciyar hankali zuwa gare ta, ita matar da aka halitta muku. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya sanya soyayya, mawadda wa rahma, da tausayi tsakaninku. Ay ja'ala bainaz zawjaini almawaddatu war rahmatu, tsakanin ma'aurata guda biyu Allah ya sanya soyayya da tausayi. Miji yana son matarsa, mata tana son mijinta. Fahuma yatawaddani wa yatarahamani.
Aka ce wa ma min shay'in ahabba ila ahadihima min al-akhar min ghairi rahimin bainahuma. Babu wani abu da ɗaya yake son ɗaya ba tare da tausayi a tsakaninsu ba. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan hikimomi na Ubangiji da wannan halitta akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu tunani. Idan mun duba waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana, ana yi mana bayanin asalin halittarmu da yadda abokanan zamanmu, abokanan rayuwarmu mata kenan suka kasance. Menene hikimar da aka halitta wa namiji mace? Khalaqa lakum min jinsikum inasan yakul lakum azwaja. Aka halitta muku mata na jinsinku, wanda waɗannan mata za su zama matekunku ne na aure. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya ba wa ɗan adam nutsuwa da kwanciyar hankali, sai ya haɗa shi da matarsa a jinsinsa don a samu sukuni, kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Allah ne halicci Nana Hawwa'u daga Annabi Adam, daga kashin haƙarƙarinsa na hagu, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya faɗa da kuma sauran malamai. Daga nan ne aka ce duk wani ɗan adam in ka irga ƙashin haƙarƙarinsa na hagun za ka ga bai cika ba, akwai ɗaya babu. Idan ƙashin haƙarƙarin dama 10 ne, to na namiji na hagun ɗinsa 9 ne. Ina sauran? Na matarsa ne ko na matansa ne. Don a nuna maka matarka tana makale da kai, tana haɗe da kai, kuna tare, kuma ka ji tausayinta, ka sauƙaƙa mata, kar ka munanta mata, kar ka baƙanta mata, ka yi haƙuri da ita duk da halinsu yana da wahalar sha'ani, amma ka yi haƙuri da ita. Ta ci kuɗinka, ta ci arzikinka, kuma ta zage ka, ta tatse ka, ka ƙare a kanta. In ta tashi bikinta na duniya ba mutumin banza irin ka a wajenta. Sai haƙuri. Ka ɗauki shekaru kana mata abin arziki, kana kyautata mata, da wani ɗan sauyin zance ya shiga tsakaninku a hira, in ta yanka maka baƙar magana sai ka yi sati 2 kana birgima a gadonka baka gama samun nutsuwa ba. Allah ya ba su baki kamar reza. In mace ta yanka maka baƙar magana, za ka daɗe kana jin yankan nan a tattare da kai, ba komai, ka yi haƙuri. Su ma yadda za su more a kanka kenan, su cashe maka, su gaya maka baƙar magana, ka yi haƙuri. Amma kai ma Allah ya azurta ka da su ne don ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Suna wahala a kanmu, su kula da 'ya'yanmu, su kula da gidanmu, su kula da tarbiyyar 'ya'ya, su yi wa yara wanka, su kai su asibiti in ba su da lafiya, su musu abinci da safe da rana. Wani ma matar tasa ita take kula masa da uwarsa. Ba za ka iya irga hidindimu da wahalhalun da mata suke yi wa mazajensu ba a cikin gidajensu na aure ba, kuma ba harka ce ta biya ba. Ba wani namiji da ya isa ya biya matarsa wahalar da take a kansa ko take a gidan shi ko a kan 'ya'yan shi.
In sadakinka ne tuntunin ta gama cinye shi. In tsummo karan da ka mata ne an daina ma labarinsu. Yanzu abin da ya sauran rayuwa ce kawai ta mutunci, cuɗe ni in cuɗe ka. Da aka wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah sai ya dubi jinsinku bani Adama, sai ya halitta muku matanku. Da an biye ta iya annabi Adam kaɗai, duk maza ne za a yi ta rayuwa a duniya. Kuma da Allah ya ga dama zai iya sa matan naku ya zama ba daga jinsin bani Adama ba. In Allah ya ga dama sai ya sa matanku su zama cikin dabbobinku da tumakinku. Duk wanda ya tashi aure, inda Allah ya ga dama sai ya zaɓi lafiyayyen tinkiya a cikin tumakinsa ya sai kai gida, da Allah ya ga dama. Kaga da tumaki sun ƙara daraja kenan. Ko awaki, ko Allah ya jarabe ka ya haɗa ka da jaka, a ce namiji jaka zai ta aura, ko a ce wanda yake da hali a cikin ku ya nemi raƙuma, taguwa kenan, a ce raƙuma ita ce matarka, kaga kana buƙatar dogon ɗaki kenan. Kaga duk da aka je a ɗauko amarya za a sha aiki. To Allah cikin hikimarsa don ya ba ku nutsuwa sai ya sama muku mata a cikin halitta irin naku. Ai ya fi daidai ko? Namiji ya auri mace mai halitta irin tasa, ita ma mace ta auri namiji mai halitta irin tata. Shine ma'anar an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ma'ana daga cikin ku jinsin ku sai ya halitta muku matanku dan a samu nutsuwa. Yanzu kaga malam, ko zakara ne aka ce matarsa macijiya ne zai aura, kaga ai za a sha fada fi sabilillahi. Zakara ya auri macijiya, kaga ai abun haɗin kamar zai bai yi ba ne. To amma kuda ya auri kuda ɗan uwansa, sauro ya auri sauro ɗan uwansa, akuya akuya, zai wahala ka ga rago yana barbarar akuya. Haka ne? Zai wahala ka ga ɗan taure yana barbarar tinkiya, komin jarabarsa. Amma da yawa an sha kama maza mutanen banza suna bin tumaki. Kaga ai ya saba wa hankali ma da tunani. A ce namiji ya je ya kama tinkiya yana luwaɗi da ita. Har ma malamai suka ce duk wanda aka kama yana wannan a kashe shi, a kashe dabba. Ta haramta. Akwai hikima ƙwarai. Kai wallahi da zuwa aka yi aka ce ma in za ka yi aure ka je duniyar aljanu ka nemo wata budurwa cikin aljanu, wata aljana za ka shigo da ita ɗakinka, ka zo neman ta ka ce tana ina, ta ce ai tantanin ta daɗe a birnin Sin. Kai kuma ga ka a Kumo a Akoyel ma watakila. Kaga ai akwai matsala. Akwai hikimomi sosai don kada a samu nufra, gudun juna da ƙiyayya ko da rashin dacewa da juna. Kenan kaga akwai hikima ta Allah da ya mana wannan baiwa ta auren jinsin. Da a ce laukanatul azwaju min ghairil jinsi, to da ba a samu, da za a samu damuwa dai da ɗan rabuwa.
Daga cikin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma sai Allah ya kulla soyayya, wani irin so, ƙauna tsakanin miji da matar. Bayan nan kuma ya ƙara da tausayi. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa alamar matar kirki ita ce mai so da kuma tausayin mijinta. Haka shi ma namiji mai so da kuma tausayin matarsa. Aure in dai babu tausayi a cikinsa yana da wahalar sha'ani gaskiya. Shi namiji yana riƙe mace ne saboda son da yake mata ko kuma tausayin da yake jinta. Kenan namiji yana iya ajiye mace a gida don tsabar soyayya, ko kuma babu soyayyar amma tausayi, yana jin tausayinta, uba ya mutu ba 'yan uwa, in ya sake ta za ta wulaƙanta, za ta tozarta, sai ya riƙe ta haka. Ko kuma ya tara mata 'ya'ya, ta riga ta tsufa ta gaji, to yana tausayinta, yana tausayin 'ya'yan, kar ya raba ta da 'ya'yanta. Ana iya riƙe mace don jin tausayinta, kar a raba ta da 'ya'yanta, ko kada a raba 'ya'ya su tashi ba uwarsu a gida. Kowa ya riga ya sani irin wannan rayuwa. Idan yaro ya tashi ba uwarsa a gida, musamman 'ya'yan wannan zamani, akwai wahala. To wannan tausayin, ko da baka son ta a ranka, ko da ba soyayyar, ko da ba ƙaunar, to duba da waɗannan tausayi na in ka sake ta za ta tozarta, ko 'ya'yanka za su tozarta, ko kuma 'ya'yanka za su ta damunka uwarsu uwarsu, ko za ka kasa samun kwanciyar hankalin 'ya'yanka a gidanka, saboda duk wacce za ka auro ba lalle ta iya kula maka da 'ya'yanka ba kamar yadda uwarsu za ta kula da su. Akwai dalilai da yasa da yawa da yasa namiji yake riƙe mace ko da baya son ta ɗin. To shi yasa ya ce an ja'ala lakum min anfusikum azwajan, wannan khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, da tausayi din. Ko kuma sabo, duk abin da ake sha'awa a juna din ya tafi. Kai ma da ta ga 'yan sulullukanka ne da kwabbenka ta aure ka, to yanzu babu, abun ya ƙare. To kai ma ɗin da ka ɗan sha'awar wani abu ne a tattare da ita, ina yanzu babu. Kun saba dai da juna kawai, ana zaune gida ɗaya kullum ana abin nan, sai a haƙura a zauna da juna. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkaru. To wannan yana daga cikin manufofi na halatta mana mai aure a tsakaninmu da kuma riƙe matanmu, da kuma su ma matan su yi haƙuri su zauna da maza. Haka mata ma muna kira zuwa gare su, ki yi haƙuri. Wani lokacin za ki iya wayan gari, baban ummin nan da da kike son sa, kin waye gari yanzu ba son sa kike ba, saboda halinsa bai da kyau. Baban ummi ba tausayi, baban ummi sai rashin mutunci, baban ummi kullum wulaƙanta ki yake, in kin nema baya bayarwa, ba kya samun farin ciki a tattare da shi. Amma baban ummi ya tara miki yaya, ga su ummi da ƙannanta da yayunta. Sai kike tunanin in kika bar gidan nan, wa zai riƙe miki su ummi? Wa zai riƙe yayyanta da ƙannanta? Za su wulaƙanta, za su tozarta. Ki je wani gidan ki ƙara aure, ki buɗe wani kamfanin na tara 'ya'ya bayan wanda kika bari cewa an mai da 'ya'yanki almajirai a gidan ubansu. Wani uban bai da kula, in ya buga ya tafi kasuwa bai san abin da aka yi 'ya'yansa ba. Sun kwana da yunwa baya iya bincikawa, ko saboda rauni, ko saboda tsoro, ko saboda kaza, ko saboda kaza, ko kuma shagulgula ma sun masa yawa. Wani in ya buga ma ya tafi satuttuka yake ɗauka baya gidan shi. To irin wannan Idan kika kama hanya kika tafi, kika bar gidan, to ya za a yi? ‘Ya'yan za su wulaƙanta, za su tozarta. To sai mace ta yi haƙuri ta ci gaba da riƙe aurenta, ba lalle don tana samun biyan buƙatar ta ba, a saboda ‘ya'yan da ta shuka a gidan. Da yawa mace sai ta zo tana kuka, tana fatawa, tana tambayin malamai cewa ita wallahi za ta kashe aurenta. Me tsakaninki da shi? Ba daɗi, ba abinci, ba magana mai daɗi, gashi yana neman mata, gashi yana abubuwa da yawa. Kana ji za ka ce mata kawai ta nemi ya bata takarda, amma in ka ce ta ɗan tsaya tukunna bari ka mata wani tambayoyi, shekarar ku nawa? Sai ta ce malam yau shekarar mu 27 ba da shi. Kaji ɗaya? ‘Ya'yan ku nawa? ‘Ya'ya 13. To akwai wanda suka girma, mun aurar da wasu ma. Akwai ƙanana, wallahi malam akwai masu rarrafe ma. Tab! To yanzu wannan matar malam ka bata fatawa ta bar gidan nan. Matar da ta shekara 27 zuwa 30 da wani namiji, ta tafi ta yi aure a wani gida ta samu wani nutsuwa. Sannan wannan 'ya'yan nata wa zai kula mata da shi? 'Ya'yan wannan 'yan matan wannan zamani? 'Ya'yan soyayya ƙarya? Ana son ka, ana son aljihunka? Fi sabilillahi. To shi yasa mata sai ku rinka tunani kafin ki kashe aurenki, ki tunanin me zai biyo baya bayan na kashe aurena. Yanzu wata a cikin gidan mijinta ubanta ya mutu, gidan uban ma an rabe gadon, an kawo mata kasonta, da ita da mijin sun cinye ɗan kason nata. Ana nan ana nan uwar da ta saura ita ma ciwon ƙafa ya kashe ta. Ɗan gidan da uwar take zaune ma ake zuwa gaishe ta, daman haya aka kama mata bayan uban ya mutu, an saki gidan. Ina gidan ubanta babu, ina gidan uwarta babu, suwaye ƴan uwanta? Wata yatta ce take aure a unguwar gabar, to ita ma yatta ta ita take ba ta taimako in ta rasa abinci, ita take aiko mata nan gidan ta taimaka mata. Sewa akwai wani babban yayansu, shi ko wannan bawan Allah mutumin kirki ne, amma in ka gan shi yadda ka san wato ɗan uwan talaka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, talauci yake fama da shi, na uzu billahi, ga tarin 'ya'ya kamar ya juju da ma juju a gidansa. To yanzu wannan matar da ubanta ya mutu, uwarta babu, yadda da take aure da in ta kashe auren za ta je gidanta zauna, ita ma ɗin tana cikin talauci. Akwai wani yayanta ko wani ƙaninta shi ma yana cikin matsi. To ka ba ta fatawa ka ce ta kashe aurenta ta gidan wa? Shi yasa dole ne idan za a yi fatawa, dole sai ana lura da yanayi. Kar ka lura da laruran mace kawai, ɓacin ranta, damuwarta, kukanta, cutarta da ake yi. Duba mata idan ta kashe auren ta mijin ya ce ya sallame ta, ina za ta? Ba shi ne wata rana wani ya ce ya sake ta ba, ta ce wa ka saka? Ya ce ke, ta ce wallahi ban saku ba. Ina ruwan mutuka raba takalmin kaza kenan. Ya ce ban gane ba. Ta ce yau ina zani? Ba uwa ba uba ba ƴan uwa, dangina ma a nan suke zuwa su ci. Ka ce ka sake ni, to gidan wa zan je? Ta ce wallahi ban saku ba. Ta ce yau shekara kusan 40 da wani abu muna da 'yan mata har sun aure, mun tara jikoki. Ka ce wai ka sallame ni ka sake ni, to ina za ni? Ta ce ba inda za ni, maganar sakuwa kuma ban saku ba. Ka je ka sake tunani. Allah ya sauwaƙe. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ina tunatar da maza a rinka tuno da rahaman nan, ko da babu soyayya, tausayi ɗin nan, tausayi. Duk da cewa akwai wata matar da Ba yanda za ka yi da ita, duk tausayinta da kake ji to halakar da kai za ta yi, za ta ƙara saka ne. To kaga nan kuma sai a san yadda za a yi ta ƙara gaba. Allah kiyaye hanya. Mu je a rama.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Allah madaukin sarki ya ci gaba da bayani cewa wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa, khalqus samawati wal ard, halittar sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, wa ikhtilafu alsinatikum, da kuma sabanin harasanku, ana nufin lugogi, luga luga luga, yare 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 da kuke tattaunawa, wa alwanikum, da sabanin launukanku, wani baki wani fari, alhali uwarku ɗaya ubanku ɗaya, asalin kuma ɗaya ne, Adamu ne da Hawwa'u. Amma abin mamaki da Allah ya zo kawo ku sai ya canja muku yanayi, wani ya fito fari wani ya fito baki. Allah ce a cikin wannan akwai ayoyi ga masu sani. Allah ce yana daga cikin ayoyinsa kuma baccinku da daddare da baccinku da rana da nemanku daga falala ta sa, wabtiga'ukum min fadlihi. Kuna bacci da daddare, Allah ne ya kaddara ya rubuta ya sa dole ku yi bacci da daddare. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Da kuma neman falala da kuke yi da rana, neman ci da sha. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu ji, ji na tadabburi, ji na ɗaukan izina. To shi ma dai waɗannan ayoyi Allah yana ta lissafa mana wasu ni'imomi ne da ya mana da ya kamata mu ƙara imani da shi, ko mu sani muna ƙarƙashin kulawarsa ne. Abu na farko a cikin wannan aya, halittar sammai da ƙasai. Ku duba nisan sama da tsawonta, irtifa'uha wa tisa'iha ko wa tisa'uha, faɗinta da ɗaukakarta da kuma ƙofofin da ke cikinta. A ƙasa akwai ƙofofi, a sama akwai ƙofofi. Ku duba taurari da Allah Ubangiji ya shimfiɗa a sama, manya-manya, annujum wal kawakib. Akwai as-sawabit, akwai as-sayyarat. A taurarun nan na sama akwai wadda tun da Allah ya duniya a wurin yake tauraro, bai motsa ba, kawai anan Allah ya kafe shi. Akwai kuma tauraron da yana yawo, kai da kanka zaka ga gobe jiya kaga tauraro anan, yau kuma da aka zo baya wurin. Akwai tauraron da ma zaka iya gane shi da kamarsa, za ga ai jiya yana wuri kaza, yanzu kuma gashi wuri kaza. Wannan shine sayyarat, masu tafiya kenan. Akwai tauraron da kuma duk kullum in ka daga kanka a sama za ga inda yake na ana yake. Akwai wanda za ga haskensa ɗaya ne, akwai wanda za ga yana yi kamar yana raguwa yana ƙaruwa, yana walai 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 walai. Akwai mai babban haske, akwai mai ƙaramin haske, akwai ɗan tsakiya. Duka wannan ayoyin Allah ne. Akwai tauraro guda ɗaya da sai an saka wannan duniyar biliyoyinta a cikinsa. Tauraro ne ɗaya, amma girmansa Yana ɗaukan wannan duniyar ba miliyan 1 ba fa, biliyoyi a cikin wannan tauraron shi kaɗai girmansa ba magana. Kuma an riƙe shi a sama, ba wata ƙusa da aka makale shi, ba wata anga da aka yi hangin ɗinsa, ba wasu itatuwa da aka kafe ko ƙarafuna da aka jona tun daga ƙasa. Kawai Allah ya ce ya tsaya. Abin da ya ninka duniya, wasu duniyoyin ne ma a cikinsa ba, amma Allah ya riƙe shi kawai ya ce ya tsaya, da wanda kuma Allah ya sa yake yawo. Yanzu wannan bai ishe ka aya ba? Duba ƙasa yadda take, Allah ya halicce ta tudu da gangare, wani gurin tudu, wani gurin gangare. A garin kuma za ga wani gurin tarin dutse ne ko tarin ƙasa ne. Sai ka tambaya me tarihin wannan dutsen. Akwai wani wanda ya taɓa rayuwa a wannan gurin ya ce ma da babu wannan dutsen? Yanzu duwatsun da suke kewaye a garin ku, akwai wanda zai ba da tarihin shekarunsu? Kowa haka ya zo ya gansu. Wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Malaman geography da masana halitta ta ƙasa suke cewa duk inda kaga dutse mai tsawo, to a cikin ƙasa akwai irinsa ninki ninki ninki. Duk inda kaga dutse a kafe, to ba wai a iya falalen saman yake ba kawai. Inda za ka yi tono sai ka samu wasu kilomita miliyoyi a ƙasa yana surbuka cikin ƙasa. Duka wannan bai ishe ku a matsayin ayoyi ba. Ga kaurin ƙasa, ka tattauna rijiya har yanzu baka zo ta ba. Kwarurruka da ramummuka, wani gurin rami, manya-manyan ruwaye da Allah ya ajiye, ka san zurfin ruwan. Wani gurin kuma tudu, wani gurin kuma rami, ruwa Allah ya zuba, wani kuma rami ne kwazazzafo kuma ba ruwan a ciki. Akwai ramin da fa ɗan adam sai dai ya hango ciyawa da namun daji a ciki, amma ya fi ƙarfin ɗan adam ya shiga ya rayuwa a wannan gurin, ko shiga ɗan adam bai taɓa zuwa wurin ba. Sai dai a hoto kawai ka ganci can da na'urar da take irin zooming, a yi zooming a zuƙo maka, kuma babu ruwa a wurin, dan shi ne kawai. Duk inda kogin yake Allah bai kawo ruwa ya kwanta a wurin ba, sai dai ya wuce tafi. Ku duba duwatsu, ku duba dabbobi da Allah ya zuba a bayan ƙasa. Duka wannan bai ishe ku ku gane akwai ayoyin Allah a duniya ba. Bishiyoyin nan kala-kala, akwai ƙanana, akwai manya, akwai wanda ɗan adam yake dasawa, akwai wanda ɗan adam ma shi ma yake gani. Yanzu a garin nan akwai bishiyoyin da ba wanda ya dasa su, tunda aka tashi aka gansu, kuma nan haka za ta bi a bar su. Akwai wanda kuma ɗan adam yake dasa su. Akwai bishiyoyin da suna shekaru sai dai a yi ta mutuwa a bar su kawai, sai dai an gaji a sare su, amma da za a ƙyale su to ko shekara nawa ne za su yi ta ganyen su, sai dai a ga alamar tsufa a jikinsu, amma ba wai dai su daina fidda ganye ko ba da inuwa ba. Suna nan a unguwanninku, wasu haka kuka gaji, iyayen kuma a nan aka haife su suka gansu, sai dai idan an zo yin hanya a sare su kawai, amma da za a bar su suna nan. Bishiya ɗaya sai ka ce ta shekara 500. Kuma abin da za ka yi tambaya, a ina take samun ruwan da take sha, ina take samun abincin da take ci? Duk wannan fa yana cikin wa min ayati khalqus samawati wal ard din, halittar sammai da ƙasai. Inda za ka ƙare tonon gindin bishiya ba za ka taɓa ganin ruwa a kwance ba, amma kuma idan ka karya jijiyarta sai ka ga alamar danshi. Nim ɗin gidanku, bishiyar da take wuri kaza ga ta da ganye kore shar, kai in ka tsaya kai awa 2, 4, 5, 6 sai ka bushe ka ƙeƙashe. Ita kuma duk ranar duniyar nan akan ta yake karewa, amma kuma wai gindinta zaka zo ka sha inuwa.
Saboda rashin kirkinka da rowarka ma, ina jin tun da ka tashi anguwarku baka taba ga ana bata ruwa ba. Akwai bishiyoyin da an ma gama yaye su ma ko ruwa ma ba a ba su, sai dai a zo a ta shan inuwa a ƙarƙashin su kyauta. Duka wannan ayoyi ne na Allah. Waqtilafu alsinatikum, da saɓanin harasa, ana nufin lugat. Wancan balarabe, wancan wani yare daban. Yanzu ka ji ɗan China yana yaren China sai ka yi mamaki, wai shi ma magana yake. Idan ka ji ɗan Japan yana yi shi ma haka. Wallahi malam, lugogi daban-daban. Wani sunansa kawai in aka ce ka faɗa an gama ka da uban aiki. Suna fa sai ya kai layi guda na takarda ba a gama faɗa rubuta sunansa ba. Dogon suna. Wani sunansa ba a faɗa sai an yi ajiyar numfashi kafin a gama faɗan sunansa. Kuma haka suke rayuwa. Wani yana yaren Karju, wani yana yaren Romanci, wani yana Ifrinjanci, wani Barbar, wani Tukururu, wani yaren Habasha, wani yaren Indiya, wani Ba'ajame, wani Balarabe, wani yaren Sakaliba. Ga sunan dai yaruka na duniya da wanda muka san su da bamu san su ba. Ba wanda ya isa ya kayyade maka waqtilafu alsinatikum ɗin nan, sabanin harasan ku ya ce ma ga iya adadin yarurruka, sai dai a kwatance kawai a ce ana tsammanin a duniya akwai yare kaza. Lugatu bani Adam Allahu a'lamu biha wallahu a'lamu bi kasratiha wa anwa'iha. Allah ya san su kuma Allah ya san yawan su. Kuma abun mamaki, kowa yana gadara da yarensa kuma yana jin ya iya, kuma duk halittar ku ɗaya, mutum ne shi kai mutum, amma harshen in ya zo ya murɗa shi abin da zai faɗa ba irin abin da za ka faɗa ba ne. In Allah ya ga dama sai ya ajiye ka da mutumin da za ka shekara yana magana baka san me yake faɗa ba. Wannan kaɗai bai ishe ka ganewa cewa Allah ya isa ba. Yanzu wannan karatun da ake da ɗan Indiya aka zo aka ajiye muku yana yaren Indiyanci, ba wanda zai zauna. Duk taƙawarku da tsoron Allah ku za ku ce Allah sa albarka za mu yi gida, saboda ba kwa jin me yake faɗa. Yanzu yau karatun nan da muke da za mu ɗauko Balarabe ɗan Saudiya ko ɗan Kuwait ko ɗan Misira, gashi mutum mu sa masa kaya irin namu da komai, mu ajiye shi mu bashi kujera nan, ba abin da zai iya riƙewa sai in an ja aya ko hadisi. Amma duk wani bayani da zamu yi haka zai rinka ji kawai, ƙaran abun da diri zai rinka ji, amma bai san me ma'anar ba. Wannan duka aya ne daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan idan wa alwanikum, sabanin launi kala kala mutane, tunda Allah ya halicci annabi Adam har zuwa tashin alƙiyama, babu wani mutumin da ba ido biyu ne da shi ba. Akwai idanuwa guda biyu, akwai gira guda biyu, akwai hanci, akwai goshi, akwai baki, akwai kumatu. Amma abinda malamai suka ce, babu wani mutum guda ɗaya a cikin halittun duniya gaba ɗaya da ya yi kama da mutum ɗaya wai suka zama iri ɗaya, duk daban-daban ne. An yadda kana da hanci yana da shi, amma in za ka haɗa mutane biliyan da za ka gwaggwada hancinsu, kowa da irin hancin da Allah ya masa, dole akwai wani nau'i na bambanci tsakaninsu. Ido ba duk muna da idanuwa ba, to designing ɗin idon kowa daban, bakin kowa daban, Wani nasu ya fi na ɗan uwansa tsawo, wani nasu ya fi na wani faɗi, wani ko da na babanka da mamanka ne, dole sai an samu bambanci a tsakanin kai da su. Amma an yadda ana tarayya akan sunan kafa, ina da kafa, kana da kafa. Yau da za a kawo mutane 100 a matsayin misali, ka jera su duk, ka zo ka ɗauki hoton ƙafafuwansu, wallahi babu ƙafar da za ka ce exactly 100% wannan ƙafar da wannan iri ɗaya ne, sai dai ka ce sun yi kama, amma akwai inda suka sha bamban. Wannan haka abun Allah ya yi shi tun da ya halicci duniya har zuwa duniya ta tashi. Allah ya yi alƙawarin ba zai haɗa wata halitta guda ɗaya, ɗan adam da wani, ya zama iri ɗaya ba. Dan da ana zama iri ɗaya, to da ya kamata da kai da babanka ku zama iri ɗaya, ko da kai da mamanka ku zama iri ɗaya. Dole sai an samu wani bambanci a tsakani, ko na fili ko na baɗini ko na ɓoye. Inda akwai na'ura da ake gwadawa ma sai ta gaya maka ba iri ɗaya ba ne. Akwai bambancin da ba a iya ganewa sai an lura, inda ta'ammuli kenan. Kowa da irin yadda Allah ya yi shi, kuma kowa da irin uslubi da ɗabi'a da yanayinsa ba da Allah ya yi shi. Ba zai yi ka haifi 'ya'ya biyu, uku, duk da 'ya'yan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wai ka ce wai yanayinsu duk iri ɗaya ba ne. Yana son nuna muku waqtilafu alwanikum wa alsinatikum wa alwanikum. Dole sai an sha bamban. Yanzu ka duba a gidanku fa, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, mamanku ta haife ku ku 27. Inda za a jera ku, ba wanda ya iri ɗaya da ɗan uwansa, kowa da bamban, kuma amma uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ta wuri ɗaya ku fito. Wani ya fi wani kauri, wani ya fi wani gajarta, wani ya fi wani tsawo, wani ya fi wani haƙuri, wani ɓacin rai ne da shi, wani kuma gashi nan halinsa sai dai haƙuri, amma ya za a gidan ya fito, ba za a jefa da shi ba. Wani yana da ilimi, wani kuma dolo ne. Gashi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wani cin jarrabawa yake, wani kuma duk inda za a jarraba shi ne baya ci. Wani mai arziki, wani talaka, wani siriri, wani mai kauri, kuma duk uwa ɗaya uba ɗaya. Amma idan da za ka lissafa abubuwan da ku cike da shi ɗaiɗaikunsu, kowa yana da shi. Ku gane wannan daga Allah ne. Haka duk jama'a in aka haɗa su, dole akwai bambanci, kowa sai ya bambanta shi da uwansa. Inna fi zalika la ayatin lil alimin. Malam ya ce a wata qira'a, qira'ar Hafs, lil alimin bi kasr lami ya karanta. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa ibtigha'ukum min fadlihi. Daga cikin ayoyin Allah akwai baccinku, bacci da daddare, bacci da rana, da kuma neman da kuke yi daga falalatarsa. Ka duba sifar baccin dare da sifar baccin rana, akwai bambanci. Nauyin baccin dare da nauyin baccin rana akwai bambanci. Shi kansa baccin sai Allah ya ɗauko wani abu. Duk lokacin da ɗan adam yake neman samun hutu da rashin motsin gabbai, to sai a kai shi ya je ya kwanta. Kamar ya kai shi da ƙafarsa zai kai kansa gadonsa ya kwanta. Kamar yadda in magariba ta yi kaza take ɗaukan kanta ta kai kanta ɗakinta, shi ma namiji haka yake, mutum haka yake ɗaukan kansa ya kai kanshi ya je ya kwanta don ya samu sukunul haraka. Idan mutum ya gaji sai ya je ya kwanta ya bacci. Kai ma cewa za ka wane ka gaji ka je ka huta. Sai Allah ya sa mana hutunmu a cikin bacci, ko na dare ko na rana. Sannan kuma Allah ya sanya mana al-intishar was sa'i, yaɗuwa a bayan ƙasa da fita a fafato a je a nemo. Yace kar a zauna da daddare, a kwanta a huta ga wanda suka zaɓi za su kwanta, don wani da daddaren ma ai aikin dare yake yi, inji ne shi, da daddare ma yana aiki, amma dai dole ya ware wasu awanni da zai huta.
Da rana sai ya ba mu dama mu yi kasuwa, mu je gona, mu yi tafiye-tafiye da rana. Waja'alna nahara ma'asha kenan. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke suna ji. Yasma'una, malaman tafsiri suka ce ya'un, waɗanda suke kiyayewa. Duka ana buga maka misali ne akan shiri da Allah ya maka na rayu a wannan duniya don ka bauta masa. To sai ka ba mu ayoyi na ƙarshe a mu je.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها.
Haji wani karatu.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa min ayati.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Sai mai kuma bari ka ji mulki.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Me kuma yake yi?
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Allah kai mana afuwa, Allah ka yafe mana. Insha Allah wannan kanun labarai ne. Gobe sai mu fassara inda rai da lafiya da nisan kwana. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.